Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona ya taka kaya.
Hai, Amma gaskiya na tsallake rijiya da baya. Sai dai kuma na ji daɗin kasancewa da Bilal. Kai, Jannat, Allah ya sa tsakanina da ke da kika gane mallakan abin da nake so. Amma kuma insha Allah Bilal sai ya zama mijina na har abada. Bari na gwada wannan sa'an na gani. Allah ya sa Jannat ta gani.
Kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da kika tona.
Sana, anti.
Yau wasu.
Eh, anti ce na gama. Shikenan, ba komai.
Babu komai. Ki duba kicin ɗin, idan babu kayan miya sai ki zo ki je ki siyo.
Okay ta.
Bana so a siya da yawa saboda kar ya zo ya lalace. A wurin siyan ma ba nisa.
Yawwa, ina ita Amiran ne?
Tana ciki. Daman ta zo ne ta yi mana kwana 2 sai ta koma. Ka duba wayanka ka gani, an turo maka saƙo.
Ta zo ta yi miki dai.
Au, haka ma za ka ce?
To ya kike so na ce miki? Kin ga, ina zuwa.
Ina za ka je? Ka tsaya mu yi magana mana. Wai me yake damun bawan Allah nan ne? Gaskiya bari ya dawo gidan nan sai ya faɗa mana matsalar shi gaskiya. Haba.
Tabbas na san zuwa yanzu saƙona ya isa, sai dai Allah ya sa ya yi kyanka karɓar buƙatata. Idan kuma ya ƙi, sai dai ta ɓare. Don ku sai na aikata abin da kowa zai yi mamaki. Bilal, baka san wace ce Kairat ba.
Ya ina yini? Yaya. Na ga yanayinka kamar baka da lafiya.
Ke ce kike damuna. Ko baki ji ba? Na ce ke ce kike damuna. Ha? Oh. Ko turo ki aka yi ki zo gidan nan ki karewa gidan kallo, ki je ki tattara gulmar da zaki tattara ki kai. To wallahi bari ki ji in gaya miki, in dai wannan abin zaki na zuwa mu, wallahi zaki tattara kayanki yanzu yanzu nan ki bar gidan nan.
Kaga, babu maganar munafunci a nan gurin. Ni ma ina so dama in tambaye ka, me ke damun ka ne?
Haba Jannat, amma ai kin san bai kamata ki mun wannan magana a nan ba ko?
Ka yi haƙuri. Damuwa ta yi da kai, shi yasa ta damu da abin da ke damun ka. Yanzu abin da nake so da kai, mu je cikin za mu
Shikenan.
Kin ga ki saka ɗan uwan nan naki, kin san halin shi.
To dan Allah anti, na mishi magana laifi ne? Allah ya bashi haƙuri, ba ni na kaso man ba. Allah ya kyauta.
Na kasa fuskantar me ke damun ka. Ba abin in tambaye ka ba, ka ce kuma na shiga huruminka. Kuma ni a matsayina na matarka, idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗa mawa?
Babu shakka Jannat, ina cikin damuwa. Amma wani lokacin ba kasafai ake son ka faɗa wa mutum damuwarka ba kai tsaye. Ni kuma wannan damuwar da zaki shiga ta fiye min wannan damuwar da nake ciki.
Wannan haka ne, amma baka sani ba ko ina da hanyar da zan iya taimakon ka. Idan kuma ba zan iya ba, sai in sa ka a addu'a Allah ya shiga lamura.
Don Allah ki haƙuri. Ba wai na yi hakan ba ne don ba na ƙaunar ki ko ba na son farin cikinki. Amma abin da nake so da ke, ki cire shakku a cikin ranki. Na yi hakan ne domin gujewa ɓacin ranki.
Babu komai, kuma insha Allahu zan taya ka da addu'a, Allah zai yi mana maganin komai.
Insha Allah.
To shikenan, babu damuwa. Amma don Allah a duk sanda ka shiga matsala ka dinga yin addu'a. Sa'annan kuma ka dinga ɓoye damuwarka. Especially kaga ba mu kaɗai ba ne a gidan nan.
Kar ki damu. Zan yi ƙoƙarin yin haka insha Allah.
Ni dai yanzu so nake ka kwantar da hankalinka. Sai kuma ka faɗa min me zan je in dafa maka.
Ɓoyayyen lamari da dubin shari ciki ba kairi. Ɓoyayyen lamari da dubin shari ciki ba kairi.
Ke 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 malama, dakata, ina zaki je?
Oh, me gadi ce ke?
Na wuce haka. Ko ma me ki kira ni da shi?
To uwarmu, hamshakiya mandiya, ka ce ke yar sa ido ce.
Kowane suna ma ki kira ni da shi, na wuce inda kike tunani. Babu inda zaki je. Ai matar gidan bata gaya min da zaki zo ba, dan haka baki isa ki shiga gidan nan ba. Ehe.
Okay. Hello? Jannat, ai ni baki gaya min cewa kun aje mai gadi mace ba. Gashi nan na zo ta hana ni, wai ba zan shigo ciki ba. Oho, ba Amira ba, ko jaririya ce in ta mun tattaka ta zan yi. Sai kin fito. Ina jiran ki.
Ke? Ni za ki kalla ki cewa mai gadi? Ki kalle ni daga sama ƙasa, na wuce sa'akki. Ni za ki cewa mai gadi?
Ke!
Irin ku ne kadangarin bariki masu zuwa suna kashe wa mata aure. Ni za ki cewa mai gadi?
Ke ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki, in ba ka ba zan tattaka ki a nan wajen.
Haba Amira, wannan wani irin iskanci kenan, baki san cewa ƙawata bace?
Haba anti, ta yaya shigo mana gida ba sallama ta nufi ɗaki direct haka? A ina ake gidansu ba musulmai ne?
To kwalba uwar sharri.
Dan Allah ku yi haƙuri, ke ƙawata. Zo mu shiga ciki don Allah.
Kazar Hausa. Wannan ita ce fastar fim ɗin Kazar Hausa. Ina 'yan downloading masu
Tura fina-finan Hausa. Ga fastar Kazar Hausa nan ta fito. Wanda yake buƙatar ya siya kwafi ɗinsa zai iya mana magana ta kan wa'innan nambobi da suke kafe akan wannan bidiyon. Sannan kuma duk ɗan downloading ɗin da ya fara siya, muna da wani kyauta da zamu bashi. Kyautar da zamu bashi ita ce, idan ka siya fasta adadin ƙwaya 100, to zamu baka kyautar guda 50. Muna kira ga 'yan downloading ɗin birni da ƙauye, ku zo ku karɓi fastar Kazar Hausa. Fastar Kazar Hausa fasta ce da ta zo da quality, fasta ce kuma ta complete season.
Haba ƙawata, ki saki ranki mana, tun ɗazu kin shigo da wani ɓacin rai. Ki saki ranki mana.
Au, dan wannan abun ma zaki je. Ki baki ga cin mutuncin da aka min da wulaƙanci da aka min ba. Saboda na zo gidanki ko? Tom, na gode. Bari in koma inda na fito, dama ba zama na zo yi ba.
Kin ga ki yi haƙuri ƙawata. Yanzu zan kira ta ta zo ta baki haƙuri. Zauna mana. Kin ga ba wannan ba, kin ga kwana biyu ko zuwa gidana ma baki ba ma san me ya faru ba. Shawara daman nake so ki bani.
To, ina jin ki.
Sai kin saki ranki.
Na saki.
Ta shikenan. Bilal ne yake so ya siya min gwal ko kuma fili. To ban sani ba, ya ce in yi shawara a kai wanne zai siya min. Shin na ce ke ce babbar ƙawata dai, bari in sanar da ke.
Eh, gaskiya ne. Amma kin sani shawarar da zan baki? Kawai ƙwara ya siya miki gold ɗin. Kin ga saboda shi fili yana gefe. Amma yanzu ko gidan biki kika je, babu abin da za a fara kalla a jikinki sai kayan da kika sa, wani takalmi ne ma a ƙafarki, wani sarƙa ne ko zobe a hannunki. Kawai shawarar da zan baki, ya siya miki gold ɗin zai fi. Ke yanzu fa hatta wayan da yake hannunki sai an tantance wace kala ce. Kin ƙwara kawai ni dai a shawarce ƙwara ya siya miki gold ɗinki kawai.
Kai, shi yasa fa nake alfahari da ke. Kin ga tun ɗazu na aje miki ruwa ki sha ba ki sha ba, kawai kina ta fushi.
Wallahi yarinyar ta ɓata min rai sosai.
To dai tunda na baki haƙuri.
Amma ai wucewa ma zan yi, dama ba zama zan yi ba, zuwa ne in duba ki in ga kina lafiya, tunda na same ki lafiya ƙalau, wucewa zan yi.
To shikenan, bari in taka ni.
A'a, sai na sake dawowa.
Amira, baki san wace ce ita a gurina ba ko?
Ban san ta ba, amma kuma bana son sanin ta.
Kin gani ba? Ke ma ba ganin mutuncin ki take yi ba. Da kin bari na hukunta yarinyar nan dan na ga kanta yana rawa.
A'a ba, wuce nan wallahi.
Wai ke yaushe kika fara rashin kunyan nan ne? Ba ni da mutunci da kima a idonki. Har ƙawata za ta zo ita ma ki nuna mata cewa baki da mutunci. Shikenan, ba damuwa. Bari in yayanki ya dawo, zan faɗa masa.
Haba anti, dan Allah ki haƙuri, dan Allah anti ki haƙuri.
Ba ni zaki ba haƙuri ba, ita zaki ba haƙuri. Ba za ki bata ba ne?
Ba ta haƙuri sai
Au, ba za ma ki bata ba kenan.
Ki haƙuri.
Kin ga, kar ki damu. Kin ci albarkacin mai gidan da kuma matar gidan. Amma da yawa kina ji na, zan wuce daina kuka da yallaɓai ɗin sai ki sanar da ni.
Shikenan.
Bye bye.
Allah raka ta yake gona.
Yanzu ke Amira, rashin kunyanki ya kai kowa kike mawa kenan.
Wallahi anti ba haka ba ne. Kawai gani ta shigo mai gida daga dara da isa kaman gidan uban.
Ke lallai min shiru. Mara kunya fitsararra kawai, wuce ki shiga ciki. Haba.
Kina ta kyarkyara Kazar Hausa, gaban ki tsaba Kazar Hausa, da kika tona Kazar Hausa, ya taka kaya Kazar Hausa, ido ba mu duba kima bai iya gane ba.
Gaskiya akwai aiki babba a gabana. Dole ne yi maganin fitsararren yarinyar nan.
Amma yana rufewa ba sai da makanta ba.
Amma
Kika bi
Dama Bilal yana da wata ƙanwa mace amma bai taɓa gaya min ba.
Ruwa.
Ko da yake idan kun san wata ba ku san wata ba, za ku gane da Kairat kuke magana. Za ku gane kuranku ne dukan ku wallahi.
Kin yi yau zamba, baki nuna kara ba, bure gurbi ki samawa. Kina ta kyarkyara Kazar Hausa, gaban ki tsaba Kazar Hausa.
Ina fatan kun ji daɗin fim ɗin Kazar Hausa. To, ga mu ɗauke da comment ɗinku wanda kuka yi mana.
Yauwa, Kazar Hausa episode 5 na san ya kayatar da ku. Muna matuƙar godiya da bibiyanmu da kuke yi a kowane lokaci. Sannan kuma albishirin da muka zo muku da shi shine akan wannan YouTube ɗin tamu mai suna Aboki Movies za mu dinga kawo muku fina-finai a kowane mako. Sannan kuma banda ma wannan Kazar Hausan da muke ɗorawa, insha Allahu za mu dawo ci gaba da ɗora muku ƙarashen Labarin Zuciya. Za ku ga ƙarshen shi ku ga yaya nema ta kaya. Muna godiya, Allah ya amshi ibadunmu. Kai tsaye duk wanda ya comment ya tsaya domin ya ji sunan shi.
Yawa.
Sakon Zainab Mustapha cewa yake wow, masha Allah. Mu'awiya Hassan ya ce wow. HDDX ya ce masha Allah. Aziz ya ce yayi Murtala ba gaskiya. Sakon Hajara Birnin Gwari, muna godiya sosai. Abubakar Ibrahim ya ce assalam, wow, masha Allah, thank you. Fim yana burge ni sosai. DJ Abdul Boy ya ce gaskiya an tashi kaina, Allah ya ƙara basira, amin. Abdul Basir ya ce masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai my friend Abban Sadiq. Ya Allah ya ƙara basira albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan saƙon cewa yake salam, sunana Abba Hassan daga Bare Bai Goya, Allah ya ƙara basira sosai, muna jin daɗi, a ci gaba. Lawal ya ce masha Allah, good, alhamdulillah, Allah shi kiyaye gaba da baya akan shirin Kazar Hausa. Gaskiya ya yi kyau, yau ne na haɗu da shi na biyar amma ya yi, muna fatan alkhairi. Wannan saƙon ya ce salam. Fatima Zara ta ce masha Allah, ya yi kyau sosai. Kinaliyu ya ce daga naku mai hala, Allah ya ƙara basira da fahimta. Usman Habibu ya ce hi. Shamsu ya ce marci. Jiji ya ce masha Allah, Ramadan Karim. Maryam Agadas ta ce masha Allah, fim yayi, ina jin daɗi wallahi, ina Baba Sadiq, Allah ya raya mana shi, muna godiya da ku. Wallahi Labiba kina burge ni wallahi, Allah ya baku zaman lafiya ke da mijinki. Abdullahi ya ce wow, ina ƙaunar wannan fim, Allah ya bar ku tare da Malama Labiba, ke ma ki riƙe da yayi Murtala, masha Allah. Bilyamin ya ce masha Allah. Usaman Abubakar ya ce Sadiq hi. Wannan saƙon cewa yake ba mu yi tsammanin za a fige kazan nan a sati ɗaya ba. Daga naku Dini Injiniya. Muntari ya ce masha Allah. Aisha Ahmad ta ce Allah sarki Mar'atu Salaha tana da kirki Jannat. Safiya Abdulrahman ta ce masha Allah, Allah ya taimaka. Sakon Zozo cewa yake masha Allah. Balkisa Hassan ta ce masha Allah. Wannan saƙon cewa yake hi. Hajara Salisu ta sa love. Masu saƙon love muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. AKRT ya ce masha Allah. Sadiq Usaini ya ce masha Allah. Usman Habibu ya ce ya yi kyau sosai da sosai Sadiq. Usman Abubakar so yake ya ce wata kalar tambaya ce idan mutum ya amsa za a bashi kyautar, da kuma gyaransa da yake cewa bai kamata ƙanwarka ta shigo fim ɗin nan ba, kamata yayi matarka ta zama ƙanwarka. To muna godiya sosai, za mu duba insha Allah, kyauta kuma za mu ba wanda suka fi yin comment ɗin.
Masha Allah, wayannan su ne jerin sunayen da suka yi mana comment kamar yadda muka yi alkawari. Insha Allah kyautar ma muna nan muna ta marking, muna ta arranging ɗin wanda za mu ba na ɗaya da kuma na biyu. Insha Allah sai ku ci gaba da kallon Kazar Hausa. Sannan kuma idan kuna da wani ƙorafi shi ma za ku iya rubuta mana shi a comment ɗin nan kai tsaye. Muna godiya. Kada a manta da subscribing domin mutane da dama suna kallo ba tare da sun danna subscribing ba. Subscribing yana da matuƙar muhimmanci, shine zai sa mu rinƙa samun ƙwazo kuma yana ba mu abin da muke nema. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi na cikin wannan watan albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ku kasance a tashar Aboki Movies, kada ku matsa ko'ina.
Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa, ya taka kaya kazar Hausa. Ido ba mu duba, kima bai iya gane ba, amma yana rufewa ba sai da makanta ba. Kika biye kawa kishi ruwa, kika ki ruwa, kika biye mazuciya mijin kawa, kika kirkiro damuwa, hali na cin amana. Gashi kin yi yau zamba, baki nuna kara ba, bure gurbi ki samawa. Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa. Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa, ya taka kaya kazar Hausa. Kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa, ya taka kaya kazar Hausa. Kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa, ya taka kaya kazar Hausa. Kazar Hausa, kazar Hausa. Kina ta kyarkyara kazar Hausa, gaban ki tsaba kazar Hausa, da kika tona kazar Hausa, ya taka kaya kazar Hausa. Ido ba mu duba.